Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, ranar da na anshi certificate ɗina da ni da deputy governor na da kuma sauran 'yan majalisa ta jiha. Saboda haka ina miƙa godiyata ga al'umma bisa ga irin haɗin kai da goyon baya da suka bamu tun daga farkon wannan tafiya har ga yau da muka anshi wannan certificate. Allah ya saka masu da alheri. Sannan ina amfani da wannan dama in gode ma party da 'yan uwana da abokan arziki da duk wanda ya ba da gudunmuwa akan wannan tafiya tamu har Allah ya ba mu nasara, su ma Allah ya saka masu da alheri. Ina roƙon al'ummar jihar Zamfara, yanzu lokaci ne lokacin addu'a. Muna bara addu'a, muna neman addu'a ga al'umma bisa ga irin matsalolin da ke fuskantar wannan jiha tamu. Na yi imani idan muka dukufa muka yi ta addu'a, Allah zai kawo mana ƙarshen wa'annan matsaloli da muke fama da su, insha Allah. Ke wannan gwagwarmaya ta neman wannan kujera ta gwamna, abin da muka ba muhimmanci da kuma babban ƙuduri na ma na neman wannan kujera shine don kawo sauƙi wajen matsalar tsaro, wanda abu ne wanda ya addabe mu a wannan jiha namu, wanda kusan idan babu tsaro babu abin da za a iya cewa za a yi. Ba za mu samu ci gaba ba idan babu tsaro. Al'umma ba su koma gona ba idan babu tsaro. Yaran mu za su je makaranta ba idan babu tsaro. Kasuwanci ba zai yiwu ba in babu tsaro. Saboda haka harkar tsaro tana da muhimmanci, kuma da ikon Allah za mu ciwo matsalar wannan abu da yake damun na maganar tsaro a wannan jiha tamu don ci gaban al'umma.
Your Excellency.
To, na farko dai za mu anshi mulki nan da wata 2 in Allah ya yarda. Saboda haka a lokacin ne abin da na tarar da kuma zan duba in ga wani irin taimako ne wanda zan iya bayarwa ga manoma da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya in Allah ya kai mu wannan lokaci. For making it possible to see this day, which is the day we in Zamfara, including myself, collected our certificate of return. Let me thank the entire people of Zamfara for their resilience in making sure we made it to this day. I also want to thank the party that has given me the opportunity under the platform to become the governor-elect today. Alhamdulillah. I can say it was a tough fight, but Allah made it possible. So I thank each and every individual that participated in one way or the other towards this victory today. I still want to thank the entire Zamfara people for all the support, understanding, resilience, cooperation throughout this journey. May Almighty Allah reward them. I also want to use this opportunity to seek for their understanding and for their prayers, because prayer is key to our success. And Alhamdulillah, this is a holy month, and this is the time we need to intensify our prayers so that Allah will guide us and see us through. I therefore thank everyone that made it possible up to this day and this moment. Thank you.
Your Excellency, people of Zamfara are really happy and appreciate the effort of you did, because the Herculean task of the state is achieved.
I should be the one thanking people for their efforts, because without their efforts, we wouldn't be here today. Mine was just to lead, and Alhamdulillah, everybody cooperated, and therefore I thank them for this opportunity. And they should be rest assured they will not be disappointed. We are going to form a government very soon, and it's going to be all-inclusive, and therefore that is when the work will begin very soon.
Your Excellency, security.
Situation, some of the problems that
Like you rightly know, throughout the campaign period, the emphasis was on security. And you will agree with me that we are facing enormous challenges in the area of security in this state. And my priority is to guarantee security so that we all live in peace. Without peace, there will be no development. Therefore, we are giving it our best. And by the grace of God, it will come to an end.